وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda muka saba kawo muku a irin wannan lokaci kuma a irin wannan rana, wanda shine a Imam Husaini a mahangar salafiya ko kuma a makarantar salafiya, ko kuma ce saurar Imam Husaini a makarantar salafiya. Masu kallon mu, ana biye da mu, an ɗebo bayani daban-daban wanda babban malaminmu wanda yake ƙoƙarin gamsar da mu da wayar da kai kan wannan al'amari na saura Imam Husaini a mahangar salafiya shine a Hujjatul Islam Malam Yusuf Umar Judi. Gafata malam, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
Masu kallon mu, a wancan lokacin malam ya ɗauko bayani sai lokaci ya mana halin nasa, ko kuma in ce lokacin masu kallo ya shiga, sai malam ya haƙuri ya ban muku lokacin ku bai ƙarasa bayanin da ya ɗauko ba. Wannan bayani kuwa za a iya tunawa shine kan ruwayan nan da Sheikhul Islam Ibn Taimiyya a mahangar salafiya ya kawo kan batun abin da ya shafi a ruwayan nan ta Constantiniya, ko cewa wanda ya halarci wannan yaƙi ɗin magfurun lahu, haka dai kamar ruwaya ta kulsa ku. To malam ya ɗauko zai warware mana ita wannan ruwaya ɗin, sai lokaci ya mana halinsa, na haka za mu ɗora daga ita wannan ruwaya ɗin. Amma kafin mu je za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To gafata malam, ga mu gare ka kan abin da ya shafi ita wannan ruwaya din. Tambayar mu ta farko dangane da ita wannan ruwaya din shine, shin gaske ne Yazid yana ciki ko kuma ya jagoranci ita wannan runduna din, ko kuwa ya abin yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Kamar yadda Malam Abdullahi kai ishara da nuni, kuma kamar yadda 'yan uwa masu kallon mu za su iya tunawa, muna bahasi ne akan ruwayar da ta zo a cikin littafin Sahihul Bukhari, wadda Salafiya Izala suka kafa hujja da ita akan cewa Yazidu shine wanda ya jagoranci rundunar da suka yaƙi garin Kustantiniya, wanda kuma wannan ruwaya ɗin bina'an akan ra'ayin Shehul Islam Ibn Taimiyya da wasu daga cikin malaman salafiya da suka amince da ra'ayinsa, sun tafi akan cewa wannan addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma waɗannan sojojin, wanda ta sha mile da Yazidu. Saboda haka Yazidu ko da ya yi wasu ayyuka da ba su kyautu da dacewa ba, zai zama albarkacin wannan addu'a ɗin ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Kamar yadda 'yan uwa masu kallon mu suka sani kuma yadda ya gabata, salafiya suna ƙoƙari ne su samar muna da wani Yazidu Saɓanin Yazidin da muke da shi na haƙiƙa ne.
A tarihi.
Wanda yake Yazidi na haƙiƙa ne shine kamar yadda Allama Alusi yake faɗi, tarihin shi cike yake da miyagun ayyuka wanda ba wani mai bayanin da zai iya bayyana menene haƙiƙanin waɗannan ayyuka.
Laifuka.
Amma sai ya zama salafiya suna ƙoƙari su sama muna da wani bawan Allah wanda ya ma addini hidima da sunan menene Yazidu. Daga cikin Imam Ali alaihi salam ma al'asafi shadid.
Wanda suke haɗa imaninsa da na Imam Ali, halifa na huɗu.
So wannan yasa cewa kuma mun yi ishara da cewa da gaske, musamman da ya zama a wannan zancen a zantukan da muka nakalto daga Shekul Islam Ibn Taimiyya domin tabbatar da abubuwan da salafiya suka tafi, a iya zantukan da muka nakalto, a iya wannan maganar ne ya zama ya kawo dalili. Amma alhaƙu wal insafu, sauran zantukan da muka nakalto domin tabbatar da ra'ayin salafiya akan Yazidu, mafi yawa in sahhat ta'bir, tare da girmamawa, duka zantuka ne da yake sama yake sakin su menene a saman iska, maulana, ba tare da ya kawo wani dalili na a zo a gani ba.
Haka ne. Bisa iska. Wani dalili.
Amma a wannan mas'ala ɗin ya kawo dalili wanda ba laifi a ce dalilin mu tsaya mu ga cewa da gaske abin da ya faɗi haka ne ko ba haka ba ne.
Haka ne. Ma'ana dai duk cikin ƙoƙarinsu na wanke Yazidu da mai da shi bawan Allah.
Na wanke Yazidu da ƙirƙira muna sabon Yazidu, in sa ta'bir, ba kawai wanke shi ba ne, wani sabon Yazidu ne suka ƙirƙira muna wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai halice shi ba a menene a doron ƙasa.
Haka ne. Haka ne.
Wannan ruwaya ɗin, kamar yadda muka faɗi, akwai buƙatar da gaske idan mutum ya yi magana, kafin ka yi ma maganar tashi gyaran fuska ko ka karɓe ta, ya zama duk zantukan da suke da dangantaka da alaƙa da wannan maganar, ya zama cewa mutum ya koma ya zuwa gare su, sai ya zama cewa ka yi ma mai maganar menene adalci, adalcin da ya dace da duniyar karatu da ilimi.
Haka. Haka ne. Don kiyaye amana ilimi.
Mun yi ishara da cewa za mu ƙara ma istidlalin Shekul Islam Ibn Taimiyya ƙarfi, wanda za mu fara yanzu magana akan da gaske Yazidu shine shugaban da ya jagoranci rundunar yaƙin zuwa Ƙustantiniya ko a'a.
Wannan runduna ɗin.
Wannan mas'ala ɗin, saboda ɗalibai da malamai, tana da janibobi guda huɗu.
To.
Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan muka kaddara ya faɗi riwaya ɗin, bai yi amfani da kalmar Ƙustantiniya ba, ya yi amfani da kalmar menene? Madinatu Kaisar.
To.
Akwai buƙatar da gaske a ta yi bincike, wannan Madinatu Kaisar ɗin ita ce Ƙustantiniya ko ba ita ba ce?
Haka ne. Gaskiya ne.
Wannan wasu akwai saɓani shi ma a tsakanin menene malamai. Wannan mu ƙyale shi, mu ƙaddara Madinatu Kaisar kamar yadda mafi yawan malamai suke faɗi, mu ƙaddara ita ce menene Ƙustantiniya.
Haka ne.
Bahasi na biyu da ya kamata ɗalibai su yi bincike a kai, wace shekara aka yi wannan yaƙin? Shi ma akwai ƙila waƙala, wasu su ce shekara ta 48, wasu 49, wasu shekara ta 50, wata shekara 51, wa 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 ila akil ka'ima. Wannan duk ba ma so mu shiga. Yanzu mu a bahasin mu mun kaddara cewa Madinatu Kaisar ita ce menene? Kustantiniya.
Constantine.
Sannan wane lokaci ta auku? Yanzu mun kaddara la akalla lokacin da ya dace da menene?
Yazid ya zo duniya.
Yazidi ya jagoranci menene wannan al'amari.
Haka.
Tambayar mu iya abu biyu za mu yi magana. Da gaske Yazidin shine shugaban wannan runduna din ko yaya?
Haka.
A zaman da ya gabata a shafi na 100 da uku
Sai dai janibi uku ka kawo. An ce ita wannan ruwaya ɗin kafin mu tabbatar da ita za ta ƙunshi kamar janibobi guda huɗu. Shine na farko akan
Na huɗu shine ma'anar magafurun lahum, da gaske yana nuna gafara ko yana da wata ma'ana.
Aha, to na'am. Haka ne. Aha.
Idan masu kallon mu za su Eh to malam, idan za su iya tunawa a zaman da ya gabata, a ƙoƙarin da muke yi na ƙarfafa istidlalin da shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya kawo, mun kawo maganar Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wanda Ibn Hajar al-Asqalani yana ƙoƙarin yi ma Malam Ibn Tin martani.
Ƙila masu kallon mu suna rubuta ne. Na'am. Na'am. Haka.
Kamar yadda muka yi ishara, Malam Ibn Tin ya tafi akan cewa Yazidu bai ma kasance tare da sojoji ba, wato bai ma tafi yaƙin ba, balantana menene ya zama shine jagoransu.
Tana ya jagorance su.
To yana yi mishi raddi, sai yake cewa wannan abin da Malam Ibn Tin ya faɗi wani abu ne da yake ba zai yiwu a karɓe shi ba.
Mm. Eh. Shi Malam Ibn Tin ɗaya ne kenan daga malaman.
Daga cikin malamai waɗanda sun yi magana akan wannan ruwaya ɗin.
Mhm.
To shi Ibn Hajar al-Asqalani sai yake cewa illa an yurida lam yubashira al-qitala.
Haka ne. Mm.
Yace amma idan shi Ibn Tin yana nufin Yazidu bai yi yaƙi ba, wato da ya zo gurin bai fito fagen daga ya fafata ba, ya ce fa yumkin, wannan wani abu ne da menene zai yi.
Eh. Haka zai iya yiwuwa.
Ya ce fa innahu kana amira zalikal jaysh bil ittifaqi.
Mhm.
Ya ce me yasa zai iya yiwuwa? Ya ce saboda Yazidu ya kasance shine kwamandan waɗannan sojojin, shine shugabansu bil ittifaqi.
Eh. Wani ittifaƙin malamai
Malamai sun yi ittifaqi cewa shine menene jagora.
jagoransu ko da bai halarci yaƙin.
To a shi yanzu yana nufin ai maganar bai halarta ba ma bata taso ba, shine jagora. Amma idan shi Ibn Tin yana nufin bai yi yaƙi ba, shikenan wane ne ba matsala ba ne, saboda shugaba ne, kuma al'ada shugaba ba koyaushe yake shiga menene fagen daga ba.
Mm. Mm.
Wanda tambaya a farko-farko salafiya suna ta ƙoƙarin nunawa cewa Yazidu ya yi jihadi.
Mm. Mm. Mm.
Dan Allah dan annabi su taimaka su gaya mana wani irin jihadi ya yi. Wannan idan ya zama wannan yumkin ɗin da Ibn Hajar al-Asqalani, wannan yana nuna Ibn Hajar bai da wani dalili a hannu mai nuna cewa Yazidu ya shiga fagen daga ya yi yaƙi a wannan menene yaƙin da aka yi Kustantiniya.
Mm. Mm.
Idan Yazidu bai shiga ya yi yaƙi ba, wani jihadi ne salafiya suke ce mana Yazidu ya yi?
Haka ne. Eh. Haka ne.
Akwai buƙatar su gaya mana, ba kawai a ce ya yi jihadi ba, a yaushe, a ina, mai dalili?
Mm. Haka ne. Haka ne.
Ya dai ruwayoyin da mu muka sani suke a hannunmu, wannan ne ake ta ƙoƙarin a ce ya yaƙi menene Kustantiniya. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce a ce bai shiga ya fafata ba fa menene fa yumkin,
Amma dai shi ne jagora.
amma shine jagora, duka malamai sun yi menene ittifaki a faɗar Ibn Hajar al-Asqalani.
A faɗarsa kenan. Haka.
Wannan maganar tashi ya faɗi ta ne a cikin littafin Fathul Bari Sharhu Sahihil Bukhari, kammalallen sunansa Ahmad ibn Ali ibn Hajar Abul Fadl al-Asqalani ash-Shafi'i, wanda wafatinsa shekara ta 852.
Mm. Eh.
Wannan littafin da muka yi amfani da shi bugu ne na Darul Ma'arifa Beirut, ta haƙiƙi ne na Muhibbuddin al-Khatib, juz'i na 6 shafi na 103.
Mm. Mm. Haka.
Wannan abin da ya shafi magana ta farko wadda tana ƙarfafa abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗi da salafawa masu goyon bayan ra'ayinsa.
Shi ne Ibn Hajar al-Asqalani.
Wa Ibn Hajar al-Asqalani, duk da yake Ibn Hajar al-Asqalani yana cikin mabiya tafarkin Shekul Islam Ibn Taimiyya, duk da yake wani lokaci sukan raba menene hannun riga da Ibn Shekul Islam da Shekul Islam Ibn Taimiyya.
Mm. Mm. Hanya. Haka ne.
Daga cikin malaman da suka faɗi zantukan cewa Yazidu shine shugaba a wannan rundunar akwai Alhafiz al-Zahabi.
Mm.
Alhafiz al-Zahabi yana cewa wa fiha ghazwatul Qustantiniya.
Mm.
Ya ce a wannan shekara ɗin yaƙin Qustantiniya ya kasance.
Mm. Haka.
Yake cewa kana amirul jaishi ilaiha Yazid ibn Muawiya.
Mm.
Shugaban sojoji zuwa yaƙin ita Qustantiniya ɗin shine Yazidu ɗan Muawiya.
Ma'ana shi ya tabbatar babu wata matsala.
Ya tabbatar yanda Sheikhul Islam ya faɗi maganar shi haka shi ma menene ya faɗi.
Mm.
Yake cewa wa kana ma'ahu wujuhun nasi.
Haka.
Sannan a wannan tafiyar da ya yi akwai manya-manyan sahabbai a ƙarƙashin kulawa da jagorancin Yazidu ɗan Muawiya.
Eh. Mm.
Ya ce wa mimman kana ma'ahu, daga cikin waɗanda suka kasance tare da shi Yazidu ɗin a wannan yaƙin akwai Abu Ayyub al-Ansari.
Mm. Eh.
Akwai su Ibn Abbas, Ibn Umar, Ibn Zubair da a cikin menene wannan rundunar, kamar yadda Salafiya Izala suka tafi.
Mm. Rundunar. Haka.
Wannan abu na biyu wanda yake ƙarfafa ra'ayi da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗa, duk da yake Zahabi da Ibn Hajar gabaki ɗayansu suna cikin makarantar wane ne?
Mm. Eh.
Shekul Islam Ibn Taimiyya, waɗanda muka ce sunansu Salafiya.
Salafiya. Haka. Mm. Haka.
Wannan ya faɗe shi ne a littafin shi mai suna Tarihul Islam, sunan shi Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Usman al-Zahabi, wafatin shi shekara ta 748.
Mm. Mm.
Littafin da muka yi amfani da shi bugun Darul Kitab al-Arabi ne, Lubnan, Beirut, wanda aka buga shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987 miladiya kenan.
Mm.
Ɗaba'a ta farko ta hakikin Dr. Umar Abdulsalam, juzi'i na 4, shafi na 12.
Mm. Haka.
Daga cikin abubuwan da suke
Ma'ana da ya bi ra'ayin malaminsa ba tare da wani taraddudi ba. Ya tabbatar da shi.
amma zahiri suna dogaro ne da su a iya dalilansu, ba wai kawai saboda Shekul Islam ya faɗi ba. Lala, su iya dalilan da suka kai a hannunsu cewa ya ji da shi ne menene shugaba.
Oho. Shugaban wannan rundunar.
Wani abu da yake ƙara ƙarfafa wannan nazariya ɗin shine akwai malamai da dama da ba su fito suka ce Yazidu shine shugaba ba, amma sun yi amfani da kalmomi waɗanda suna nuna Yazidu shine menene shugaban wannan runduna ɗin.
Eh. Eh. Haka. Eh. Shugaba. Haka.
Kamar cewa a shekara ta kaza Yazidu ya yaƙi Kustantiniya. Wannan kaga ba su fito suka ce shine shugaba ba, amma amfani da wannan lafazin cewa a shekara kaza Yazidu ya yaƙi Kustantiniya yana nuna wato shine shugaba na menene yaƙar yaƙin Kustantiniya ɗin.
Mhm. Eh. Eh. Na wannan runduna ɗin. Haka ne. Ko da bai da kansa.
Wanda yawa, wanda ko da ba su fito suka faɗi ba, amma zahirin lazimin maganarsu, dalala iltizamiya ɗin maganarsu, in mun yi yaren ɗaliban Hausa, tana nuna cewa menene shine shugaba.
Mm. Haka ne. Eh. Shi ne dai shugaba ɗin.
Wanda ka yawa, wanda kaga yana ƙara ƙarfafa wannan nazariya ɗin.
Ko da ba mubasharatan ba ne.
Waɗanda kuma wasu da suka faɗi waɗannan zantukan ba suna akan tafarkin menene salafiya ba.
Eh. Haka.
Saboda haka a iya zuwa nan za mu iya cewa malamai da dama, sawa'un salafawa da waɗanda ba salafawa ba, sun tafi akan cewa Yazidu shine shugaban wannan rundunar wadda ta yaƙi Kustantiniya.
Mm. Haka ne.
Illa bahasi a nan cewa wannan ra'ayin an yi ittifaki a kan shi ko ba yi ba.
Eh. Haka ne.
Kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa bil ittifaki, da gaske ne an yi ittifaki ko ba a yi ittifaki ba.
Mm. Haka.
Wanda amana ta ilimi tana hukunta cewa Ibn Hajar al-Asqalani in ba a yi ittifaki ba kar ya yi amfani da kalmar ittifaki.
Eh. Mm.
Masu kallon mu in za su tuna tun a farko farkon zaman nan mun sha faɗin a ce an yi ittifaki bayi da kima da daraja matuƙar babu menene dalili da hujja.
Hujja. Haka ne.
Sannan yadda salafawa suke ta sakin zantuka, ya kamata la aƙalla su ce bina'an akan ra'ayin da mu muka yi imani da shi ko ra'ayi mai ƙarfi Yazidu shi ne kaza.
Mm. Haka ne.
Amma ba su saki magana sakin maganar da tana nuna menene ai ba wata magana a kai ba.
Mm. Kowa ya yi ittifaqi, kowa ya yarda.
Kowa ya yi ittifaki, lala akwai magana a kai.
Haka ne.
Amma ba laifi mu kawo daga cikin malamai manya-manya da suka ba su yarda da wannan ra'ayin ba.
Eh. Haka.
Daga ciki akwai Ibn Athir a babin da yake cewa zikru gazwatil Qustantiniya.
Mm. Mm.
Yake cewa fi hadhihi sana, a wannan shekara din ya zama cewa an yi yaƙin Qustantiniya.
Mm.
Ya ce waƙila sana 50. Ya ce wasu sun ce ba shekara nan ta 49 ba.
Mm. Eh.
Lala, wasu sun ce shekara ta 50 yaƙin ya auku.
Ma'ana mun shiga wannan ƙismi na biyu kenan ko kuma abu na biyu.
Eh, duk muna cikin na farko, amma zai ƙara nuna mu masu kallon mu shekara aukuwar yaƙin shi kanshi akwai menene kila waƙala akai.
Eh. Shakka. Mm. Haka.
Yake cewa a wannan shekara ɗin sayyara Muawiya jaishan kathifan ila biladin Rumi lil ghazati.
Mm.
A wannan shekara ɗin Ya zama Mu'awiya ya shirya runduna mai yawan gaske, ya tura su zuwa Rum domin a yi yaƙi.
Eh. Haka.
Waja'ala alaihin Sufyana, sai ya sanya kwamandan runduna wane ne?
Mm.
Sufyan.
Sufyan.
Kaga shi bai yarda Yazidu aka saba.
Mm.
Ya ce wa amara ibnahu Yazid bil ghazati ma'ahum, sai ya umarci ɗan shi ya ce ya tafi tare da waɗannan sojojin ya yi menene?
Mm. Eh.
Yaƙi.
Yaƙi tare da su.
Kaga Yazidu ba shine shugaba ba.
Mm.
Shugaba a wannan zancen shine wane ne? Sufyan.
Sufyan.
Amma shi Yazidu ɗaya ne daga cikin menene?
Sojoji.
Sojojin da za su je su yi menene?
Mm.
Yaƙi. Ya ce fata saƙal
Eh.
Yazidu sai ya ƙi tafiya.
To, da ƙila ma sai a ce ai tunda dai ruwaya ta zo akan Allah ya gafarta wa wanda suka yi yaƙin ne, ko da bai zama shugaba ba dai yana ciki.
Menene? Ya ce a farkon al'amari Yazidu menene? Ya ƙi tafiya. Ya ce kuma da ya zama muta bayan Allah da suka tafi wannan yaƙin, ya zama cewa rashin lafiya mai tsanani ta kama su. Da Yazidu ya samu labari, yana can da shi da Ummul Kulsum suna holewa da shaƙatawa, sai ya tabaitocin shi cewa shi ba abin da ya dame shi don mutane sun samu wannan bala'i, ma damar yana menene?
Mm.
Shaƙatawa da holewa tare da wacece? Ummul Kulsum.
Haka.
Ibn Asir yake cewa wa Ummul Kulthum imra'atuhu.
Mm.
Ita Ummul Kulsum ɗin imra'atuhu, kamar yadda wasu malamai suka fassara suka ce matar Yazidi ce.
Eh. To.
Ya ce wahiya ibnatu Abdullahi ibn Marwana. A wannan bugun da na yi amfani da shi ya ce ita Ummul Kulthum ɗin ɗiyar Abdullahi ce ɗan Marwana.
Mm. To.
A wasu bugu na littafin ya ce ɗiyar Abdullahi ce Ibnu Amir. Idan ɗiyan Marwana ce, kaga dama me matsala a ciki? Idan sun yi zaman su suna hudewa maulana, musiba ta samu musulmi, ba matsala ba ne.
Gaskiya.
Dama jini ɗaya ne maulana, jini ɗaya ne.
In aka koma tarihi. Haka.
So wannan almuhimmu cewa shi Ibn Asir ya ce imra'atuhu ce, wanda wasu malamai suka ce matar shi ce.
Mm.
Sannan ɗiyar Abdullahi ce, sawa'un Ibn Marwana ne ko Ibn menene Amir ne.
Haka.
Ya ce fa balaga Mu'awiya shi'ruhu, sai wannan waƙar da Yazidu ya rera ta je kunnen Mu'awiya.
Mm. Mm.
Fa aqsama alaihi, sai Mu'awiya ya rantse, liyalhaqanna bi Sufyan fi ardi Rumi, ya je ya sami Sufyan lalle ya tabbatar ya je menene wannan yaƙi ɗin. Liyusibahu ma asaban nas, saboda a wannan yunwar da rashin lafiyar da mutane suke ciki shi ma menene ta shafe shi. Fasara, sai ya zama Yazidu a wannan lokacin ya kama hanya.
Mm.
Wa ma'ahu jam'un kathirun adafahum ilaihi abu, sai baban shi ya samu wasu sojoji ya hada da su cewa ga su nan, ya zama cewa an ƙara ma menene rundunar musulmi ƙarfi.
Rundunar ƙarfi.
Wa kana fi hadha al-jaysh Ibn Abbas.
Mm.
Ibn Asir yake cewa a cikin wannan rundunar akwai Ibn Abbas.
Mm.
Malamai suke cewa hadhal jayshi da Ibn Asir yake nufi ba fa yana nufin wannan rundunar da Yazidu ya tafi da ita ta biyu ba.
To.
Lala, ta farko.
Shine Ibn Abbas yake ciki.
Yawa, a rundunar Sufyan akwai Ibn Abbas, akwai Ibn Umar, akwai Ibn Zubair, akwai Abu Ayyub al-Ansari wa gairuhum.
Mm. Manya-manyan sahabbai dai masana.
Manya-manyan sahabbai suna tare da menene wannan Sufyan ɗin.
Tare da haka.
Wannan magana ɗin da Ibn Athir ya faɗi, masu kallon mu su yi haƙuri sakamakon matsaloli da muke da su na fanni ba zai yi a iya nunawa ba. Akwai shi a cikin littafin Alkamil fi Tarikh, sunan shi Abul Hasan Ali ibn Abil Karam Muhammad ibn Muhammad ibn Abdul Karim Ashaibani, wafatinsa shekara ta 600, shi marubucin shekara ta 630.
Eh. Shi marubucin kenan.
Littafin da muka yi amfani da shi bugun Darul Kutubil Almiya ne Beirut, wanda aka buga shekara ta 1415, ɗaba'a ta biyu, ta hakikin Abdullah Alqadi, juzi'i na 3, shafi na 314.
Haka.
Wannan magana tana nuna cewa ba a yi ittifaki ba.
Mm.
Akwai masu ganin cewa la, ba shi ne menene ya jagoranta ba.
Mm. Ya jagora.
Wannan malami na farko, malami na farko.
A farko kenan. Mm. Amma na ba shi ya jagoranta a farko ba, ya dai jagoranci wasu mutane.
Eh, ai kaga shi dama na biyu waɗanda ya jagoranta dama zai je ya kai ma kwamanda na asali ne, wanda in ya je shi ma zai zama ƙarƙashin wane ne?
Taimakon.
Wannan kwamandan na asali.
Shi Sufyan nan.
Kaga saboda haka ba shi ne shugaban menene Wannan runduna ba.
Ita wannan runduna.
Malami na biyu shine Abul Fida. Yake cewa thumma dakhalat sana 48, sai shekara ta 48 ta shiga.
Haka.
Wa gazwatul Qustantiniya fi hadhihi sana. Yake cewa gazwa ɗin Qustantiniya a wannan shekara aka yi. Yace a'a, ni sana 48. Wato shi bai yadda da masu cewa 50 ne ko 51 ko menene 49 ba.
Eh.
Yake cewa sayyara Muawiya jaishan kathifan ma'a Sufyan ila al-Qustantiniya.
Haka.
Muawiya ya samar da runduna sojoji masu yawa, ya haɗa su da Sufyanu a tafi zuwa menene? Qustantiniya.
Constantiniya.
Yace fa awghalu fi bilad Rum wa hasiru al-Qustantiniya. Wa kana fi dhalika al-jaysh Ibn Abbas wa Amr ibn Zubair wa Abu Ayyub al-Ansari. Yace waɗannan runduna su ne waɗanda suka kutsa a garin Rome kuma suka kewaye menene?
Haka.
Garin al-Qustantiniya. Yace kuma a wannan rundunar da shi Sufyanu yake jagoranta akwai Ibn Abbas, akwai Amr ibn Zubair, akwai Abu Ayyub al-Ansari.
Haka. Eh. Ansari.
Wannan kamar abin da shi Ibn Athir ya faɗi.
Ya bayyana. Na'am.
Yake wannan maganar ta zo ne a cikin littafin shi mai suna Al-Mukhtasar fi Akhbar al-Bashar, sunan shi Abul Fida Imaduddin Ismail ibn Ali, wanda ya yi wafati shekara ta 732.
Eh.
Ba wannan littafin da muka yi amfani da shi baya da sunan mabuga, juzi'i na farko shafi na 129.
Haka.
Wannan mun samu malami na biyu wanda baya goyon bayan ra'ayin da salafiya da sauran wasu malaman da ba salafawa suka tafi ba, a cewa Yazidu shine shugaban wannan runduna ɗin.
Kan cewa Yazidu shine jagoran runduna ɗin. Haka.
Malami na uku shine Al'aini.
Ma'ana tun daga nan da wannan ittifaƙin da Ibn al-Hajar al-Asqalani ya tabbatar da shi.
Ya faɗi babu waɗannan zantukan da su Alhafiz Zahabi, su Ibn Taimiyya suka saki ba tare da ƙaidi ba, masu kallon mu sun fahimci ya kamata a sa musu menene?
Alamar tambaya.
Ƙaidi.
Haka.
Wani abu da muke ta kira, duk da wannan wata sabuwar saƙafa ce da wayewa a gurin a cikin al'ummanmu. Al'ummanmu su sun al'adance mutum ya karanta littafi ɗaya sai ya gina akan shi ya yanke hukunci, wanda insafi wannan ci baya ne a duniyar karatu,
Gaskiya. Haka.
wanda kuma musamman harka addini ya zai mata tana da alaƙa da gobe kiyama. Abin da kake faɗi, abin da ka yi imani da shi, gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka.
Haka. Gaskiya.
Malami ɗaya yi magana ka dogara a kanta kuskure ne a duniyar karatu. Kana da buƙatar ka bi bincike da gaske wannan maganar da malamin nan ya faɗi, musamman ba mu ce ba malami ba ne, amma ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure.
Ga ɗalibin ilimi.
So ya kamata kafin ka zauna akan ra'ayi ka bi littattafai ka gani wannan abin da ya faɗi da gaske haka ne ko ba haka ba ne.
Gaskiya. Haka ne.
Wanda kuma insafi, ban ce duka mutanen gari ba, la aƙalla ɗalibai da malamai ya kamata su dawo da wannan yayin na karanta littafi ɗaya a yanke hukunci.
Haka.
Kar ka kalli darajar wanda ya, kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa, kar ka kalli mai magana, ka kalli me ya faɗi ne.
Babu shi kuma a fara shi. Haka.
Ko da malami ne, amma akwai buƙatar ka yi bincike. Malam ba shi zai tsirar da kai gobe kiyama gaban Allah ba.
Gaskiya.
Allah zai ce ma me yasa ka yanke hukunci kaza? Ka ce malam wane ya faɗi. Imam Ali kaga ba hujja ba ne.
Ba hujja ba ce. Haka.
So almuhim, Malam Aini yake cewa wa qala sahibul mir'at.
Eh. Na'am.
Sahibul mir'at ya ce, kaga yanzu sahibul mir'at da a ce salafiya irin zantukan shi suka yi da ya fi dacewa da duniyar karatu.
Eh.
Yake cewa wal asahu, abin da yake ingantacce a wurina, kaga yana nuna akwai wasu zantuka, amma shi ingantacce a gurin shi shine abin da zai faɗi.
Haka ne. Eh.
Anna Yazid ibn Muawiya gazal Qustantiniya fi sanat 52, cewa Yazidu shi ya yaƙi Qustantiniya a shekara ta 52. Kaga a wannan maganan nashi, kamar yadda muka faɗi, laziminta Yazidu shine menene? Shugaba.
Shugaban na runduna.
Amma kaga shi bai saki maganar kai tsaye ba wanda zai nuna musallar lala a sahu ni a matsayina na malami a iya bincike na zance mafi inganci shine menene?
Wannan.
Wannan.
Bai kira ittifaqi ba,
Bai kira ittifaki ba, bai sake magana kai tsaye yadda mai karatu zai ɗauka. Lala, ya nuna akwai sahihu, akwai asahu in sa ta'yir, ko kuma akwai mai rauni, akwai menene mafi inganci.
Haka.
Ya ce wakila, ya ce malam ƙili ya ce, wanda kaga shi bai yarda ba kenan. Sayyara Muawiya jaishan kathifan ma'a Sufyan ila al-Qustantiniya. Kaga ya faɗi, ya ce masu karatu su san akwai wannan magana, amma ni menene ban yarda da ita ba. Ya ce so an ce malam ƙili ya ce Muawiya ya samar da runduna, wannan dai wanda muka yi ta karantawa mai yawa, ya tura tare da Sufyanu, ya sa Sufyanu shugaba, ya tura su zuwa Qustantiniya. Fa awghalu fi bilad Rum, wa kana fi dhalika al-jaysh Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Ibn Zubair wa Abu Ayyub al-Ansari, wa tuwfiya Abu Ayyub fi muddat al-hisar. Yake cewa kuma a wannan rundunar da suka je zuwa Rum, suka shiga Rum, akwai menene Ibn Abbas, Ibn Umar, Ibn Zubair da Abu Ayyub al-Ansar. Kuma a wannan yaƙin ne Abu Ayyub al-Ansar ya yi wafati. Wannan malam Aini yana nakalto abin da sahibul Mir'at ya faɗi. Yanzu malam Aini shi zai faɗi me ra'ayin shi. Ya ce qultu, sai na ce al-azharu. Kaga shi ya ce azahu, shi kuma malam Aini yake cewa kalla, al-azharu, abin da ya fi bayyana a dalilai, anna haula isadat min as-sahaba kanu ma'a Sufyan hadha. Waɗannan shugabannin na sahabbai ba tare da Yazidi suke ba. Yazidi ba shine shugaba ba. Shugaba na haƙiƙani Sufiyanu ne, kuma Sufiyanu tafiyar da yi tare da waɗannan sahabban ya tafi. Yazidi runduna ta biyu da ya ja ba waɗannan manyan sahabban. Me yasa malam Aini ya ce walam yakunu ma'a Yazid ibn Muawiya, ba su kasance tare da Yazid ibn Muawiya ba.
Su waɗannan
su waɗannan sahabban.
Haka ne.
Me yasa malam Aini ya ce la'annahu lam yakun ahlan an yakuna haula isada fi khidmatihi. Malam Aini ya ce bayan da za a yi waɗannan sahabban wai su zama wai ƙarƙashin kulawar Yazidu shine shugabansu.
Ko ba kuma shi tabi'i ne ai.
Ya ce bayan da za a yi, malam Aini zahiri ya san yana so ya ce sahabban nan sun san wane ne Yazidu.
Su kuma sahabbai. Haka ne.
Kaga ta nan zaka fahimci aikin Imam Hussein. Idan waɗannan manyan sahabban ba su yadda ko a yaƙi ba ƙarƙashin shi, ya za a iya zama khalifa su bi shi?
Su zama ƙarƙashin Haka ne.
Amma la aƙalla salafiya wayonsu in suka tabbatar muku suna ƙarƙashin shi, yana da sauƙi su ce muku a lokacin kalifanci menene sun yadda da shi, wala ba su da matsala da shi. Shi yasa suka yi ta ce ma Imam Husaini kar ya tafi, suka hango abin da Imam Husaini bai hango ba. A ƙarshe Imam Husaini ya je ya gano cewa abin da suka faɗi shine dai wawa wawa ila. Malam Aini yake cewa lala, ko a yaƙi su bayan da za a yi su zama ƙarƙashin shi, shi awa da za su zama ƙarƙashin shi manyan sahabbai ne.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Sun yi ma addini yake dima wanda me yake da shi da za su koma ƙarƙashin shi ya jagorance su? Shi ne mala ne ce lala, suna tare da wancan Sufiyanin maulana.
Gaskiya ne. To malam, kafin a ɗora ga ibara ko in ce wannan a bayani da aka ɗauko na shi Malam Aini, za mu ɗan je hutu sai mu dawo mu ɗora insha Allah.
Allah karim maulana. To insha Allah malam.
Masu kallon mu, a biyo mu da wannan insha Allah.